Cutar da ƙananan sojoji da ƙananan 'yan sanda da ake yi. Idan ana so tsaro, matsalar tsaro ta zo ƙarshe, to waɗannan ƙananan sojojin da ƙananan 'yan sanda da ƙananan civil defense da waɗannan 'yan sa kai Civilian JTF nan, to ya kamata a ba su kuɗaɗe masu kyau. Sannan idan an kashe mutum, za a tsaya maka, iyalanka za a kyautata musu da kyau, ko kuma a'a, rauni ka samu. Wani abin takaici, kwanakin baya da na posting a page ɗina.
Zan kunna muku bidiyo a gaban wannan maganar tawa, inda Sadiq Sani Sadiq, ɗan kishin ƙasa, ya fito yake bayyana wato ra'ayoyinsa da kuma batutuwa a game da gyara da za a yi na tsaro, duba da yanayin yadda ba a biyan ƙananan ma'aikata albashinsu masu yawa, inda ya fito yake ba wa gwamnatin Najeriya shawarwari. To amma matsalan shi ne, kuke kallo za a iya ɗaukan wannan shawarwari nashi a yi amfani, ko kuma kawai dai kumfar baki yake yi? Menene ra'ayinku a game da wannan? Za mu so da ku faɗa mana. Kada ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.
Ne ƙananan sojojin nan filin daga ana ta kashe su babu gaira babu
Amma kwanan nan ba an ƙara musu albashi domin inganta rayuwa?
Nawa aka ƙara musu? Faɗa min nawa ne albashin, don girman Allah.
100,000 ya
100,000. 100,000, sai in yi kyauta da 100,000 babu adadi. 100,000 me za ta saya maka a wannan tsadar rayuwar da wannan gwamnatin ta sa wa mutane? Me 100,000 zai saya maka? Babu abin da 100,000 a cikin kwana 2 za ka
Amma wasu suna ganin cewar kamar shi Tinubu ya gaji wannan matsalolin ne a gwamnatin da ta gabata.
Idan ya gaje ta ne a matsalolin, ya gaji matsalolin a gwamnatin da ta gabata, to ya riƙe ta mana a yadda ya same ta. Idan ya gada ne da gaske, ya riƙe ta a matsayin da ya same ta. Idan baka manta ba, lokacin da Buhari ya zo, kafin zuwan Buhari, ba ina yaban Buhari bane, saboda Buhari yana da nashi kurakuran, shi ma zan zo kan shi. Astaghfirullahi, Allah ya ji kanshi, Allah ya mishi rahama, Allah ya yafe masa kurakuransa. Lokacin da Buhari ya zo, kafin zuwan Buhari, ko ina da ka sani a cikin arewacin Najeriya har da Abuja, bama-bamai ne suke tashi. In Boko Haram sun fito suna yin abin da suka ga dama. Lokacin Jonathan da Buhari ya zo, shin matsalan tsaron da ya zo ya gada, ƙaruwa ta yi ko raguwa ta yi? Raguwa ta yi. Raguwa ta yi, matsalolin tsaro raguwa suka yi a lokacin. Kaga kenan ashe shi wannan da ya zo, yanayin yadda ya zo ya samu ƙasar, duk da cewa ya zo ya same ta ta bugu ita ma, amma sai ya ƙara, ya tripling abubuwan suka tsananta fiye da da. Tun tashin farko, a first minute na rantsar da shi, a cikin minti 2 ya saka Najeriya a masifar da take har yau bata fita ba.
Shi wa kenan?
Shi Tinubu. A cikin minti 2 yana tashi.
Me ya faru a minti 2?
Cewa ya cire subsidy. Subsidy has gone.
So amma kamar ai ya faɗa ya ce subsidy za a cire shi ne domin baya kuɗi ne kawai baya isa ga talakawa, masu kuɗi yake amfana ba talakawa.
Tun daga nan. Na.
Wannan kuɗaɗen da ake Mm.
So sai ya cire ko? So a lokacin ya kamata talakawa su amfana kenan da abin da ya cire. To wane yanayi suka shiga? Sa su yi a masifa. Har yau talaka yake kuka tun daga wannan mintin farkon. In baka manta ba, ana kan rantsar da shi. Ba a gama rantsar da shi ba, gidajen mai aka soma layin mai. Dala ta fige. Ko sauka bai yi ba a podium ɗin da yake. Najeriya ta shiga masifa da take ciki har yau. So idan ya gaji Najeriya a matsala, da ya zo kuma sai ya yi worse, worse, worse than abin da ya zo ya samu. Ya ci gaba da azabtar da mutane, yana cutar da mutane. Ban gama ba, a abu na uku. Ok, na gama maka matsalan alƙalai, matsalan me na biyun, sojoji, A'a, appointment na service chiefs da ministers na tsaro da aka sa san rai, sai waɗannan ƙananan sojoji da ake zalunta, ake tura su a je a kashe su, kuɗin da ake ba su, hatta feeding fee ɗin da ake ba su, in ka ji abin takaici, abin kuka, ka rasa ina kuɗin suke.
Albashinsu. Ka yi bayani akan wannan.
An cire maƙudan kuɗi, ina kuɗin suke? Ya kamata a kyautata ma, a ba su abin da ya dace, a ba su makaman da ya dace. Wallahi a kwana nawa wannan Boko Haram ɗin da wannan banditry ɗin duk da ya ƙare. Sannan wani abu da zai baka mamaki akan still wannan ministocin tsaro da su service chiefs da sauransu, za ka gane cewa kawai bindin bindin ɗinsu suke yi. Yaran ne kawai da suke zuwa yaƙin suke ƙoƙari suke yin wasu abubuwa da ya dace. Wani badakala da aka yi, na rasa wani tunani ne ya jawo aka yi wannan tunanin akan harkan tsaro a Najeriya. Wai waɗannan repentant Boko Haram ɗin, tubabbin Boko Haram, wai su ne, ba wai ba zancen wai ba ne, saboda lokacin da na je bayan sallah, after sallah, after ƙaramar sallah, na je Biu can Borno State, sai na ga wasu mutane da bindiga AK-49, ba sojoji ba, AK-49, ba AK-47 da ake ba ma sojojin Najeriya da 'yan sandan Najeriya ba. AK-49 an ba ma repentant Boko Haram, sannan an musu albashi, ana biyan su 70,000, Civilian JTF ana biyan su 30,000. Ka bincika za ka gani. Repentant Boko Haram an ɗauki AK-49 an ba su, sojoji suna riƙe da AK-47, sannan ana biyan su albashi.
Da fatan dai kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da shi wato Sadiq Sani Sadiq yake yi, jarumin masana'antar Kannywood wanda yake kishi da kuma adawan gwamnatin da ba ta adalci, musamman ma gwamnatin Tinubu wanda take mulkan ƙasar baki ɗaya ta Najeriya a yanzu a 2026 kenan, inda za a tafka zaɓe a 2027. Don haka ne aka fitowa ake wayarwa jama'a kai da kuma irin matsaloli da ake fuskanta a ƙasar. Muna roƙon Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari, kuma Allah ya kyautata ƙarshen mu. Ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.